أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
سيدنا وحبيبنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Ubangiji madaukacin sarki wanda ya sake tara mu a wannan farfajiya mai albarka don mu yi karatu kamar da muka saba, da fatan Allah ya sa mu kare lafiya. Wannan azumi da muka samu kanmu ciki, Allah ya sa ya fi azumi da muka yi duka kafin yau, ya kuma ba mu lada da ke ciki, ya sa rabo ne na aljanna. Mamatanmu duka kafin yau, hadda dan uwanmu Yusuf, Allah ji kansu. Masu jin daɗi a can kabari, Allah kara musu. Wayanda ke cikin wahala, muna roƙon Allah, Allah ya tausaya musu, ya sa su kare lafiya. Al'ummar musulmai, yau azumi wata kidaya kwana 14, watan kwana 13, yammacin nan na Talata, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin nan na Makka zuwa ƙasar nan na Madina yau ya yi daidai da shekara 1439. Mun zo mu zauna mu yi karatu kamar da muka saba yi a ƙarƙashin ƙungiyar matasa guda uku, wanda na farkon su su ne Tabarma da ƙungiyar Haitashin, sa'an da ƙungiyar Bench, don mu yi karatu kamar da muka saba yi. Muna fata Ubangijin Allah ya ƙasashe mu, ya sa mu dace da alkhairi a cikin rayuwar mu ta duniya har ran da za mu haɗu da shi idan kiyama ta yi. Bayan Allah, yau muna kyautata zato za mu ga ƙarshen karatun namu game da ainihin inhirafu shabab, irin lankwasa da matsala da ya samu samarin musulunci, wanda bai kamata a ce matsala ya same su ba, sabida idan samari ta lankwashe, to alama kenan da ke nuna wa cewa addinin nan gaba ba kyau. Amma samari tana sai ta mike sosai, to alama kenan ke nuna cewa gaba na da kyau. To Ubangijin Allah ka sa mu da matasan mu duka mu kare lafiya. Al'ummar musulmai, jiya karatu ya kai har muna nuna muku wasu matasa da Ubangijin Allah ya yabe su a cikin surar nan mai girma, Suratul Kahf, da irin ababa da ya gudana gaba tsakaninsu da ainihin sarkin nasu, da irin gudu da suka yi da shiga da suka je suka ɓoye kogo domin ya zama sun ɓoye addininsu, sun ɓoye kansu, su iya su bautaci Allah kamar da Allah ke so. A bisa ga kan haka, she muka ce muku Ubangijin Allah ya labarta mana labarinsu inda muka kwana a cikin suran nan, inda zati ke ce mana: وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. Wannan shi ne abin da muka sa kai a inda Allah ke ce mana, ai wa hina faraqtum qaumakum bidinikum, a lokacin da kuka ainihin nisanta, ana nufi da waɗannan matasa masu son Allah waɗanda ke yi ma addinin su aiki, a lokacin da kuka nisanta gaban mutanenku da addininku, sa'an nan wa taraktum ma ya'buduna min al-aliha, kuka kuma bar abin da suke bauta na gumaka, illa ibadatallah, fashe dai bautan Allah shi kadan nan. Sai Ubangijin Allah ce, to tun da kun gudu zuwa gare ni, to ku je ku shiga daga kogo, wannan ramin nan da ke cikin tudu, don ku kare kanku gaban makiya. Yin haka ya ba ku dama ku bautaci ni Allah. In kuma kuka yi haka, Ubangijin Allah ya ce, yabsutu lakum rabbukum min rahmati, Ubangijin nan naku zai ainihin yalwata muku na daga rahmansa, sa'an nan ya yassare muku lamuranku na duniyar mu yau, sa'an nan da duniyar gobe, shi ne kiyama. Wa yusalli lakum min amrikum ma tantafi'una bihi fi hayatikum, ya yassare muku lamuranku har ya kai ku moru a rayuwanku na daga ainihin rayuwa mai kyau wanda kuke buƙata. Nan ne muka kwana jiya. Sai muka ce kwanciyarsu da suka yi shekara mai tsawo, to yau za mu yi bayani a kai. Ga mu nan Allah ya sa mun kai wurin. Menene ainihin abin da ya gudana? Abin da ya gudana shine zati ke magana da mu, ya ce mana, وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Allah zai nuna mana yanayinsu a lokacin da suka samu kansu a cikin wannan kogo. Allah ke son su yanka wannan shekaru mai yawa, she buga musu kwana. Shi Allah ce, falamma fa'alu dhalik, a lokacin da suka je zuwa ga kogo da Allah ya ce musu su ɓoye a wurin, su je wurin don su ji daɗin natsuwa, su kare kansu, su bautaci Allah, rayuwarsu ya yi kyau. A lokacin da suka ji umarni suka je wurin, shi Allah ce, alqallahu alaihim an-nawm. Shi Allah ya ainihin zuba musu kwana, shi ne bacci, domin ya kare su a cikin bacci. Wa hafizahum, sai Ubangijin Allah ya kare su a cikin wannan kogo. Shi ne Allah zai nuna mana yanayin su da hali da suka ciki, sai ce mana, wa tara ayyuhal mushahid, ya kai mai neman labarin su ya ji da mai son ya gane su, za ka ga mutanen nan. Wani mutane su ne wayannan matasa masu son Allah, masu yi don Allah. Za ka gane su a lokacin da idza tala'at min al-mashriq, idan rana ta bullo a mabullanta, a inda take bullowa da safe, inda suke, Allah bai son ranar ya buge su har ranar ya kai su ga zafiyarsu tashi, don yana son su yi kwana shekaru. Shi Allah ya ce idan rana ya fito sabi da su, shi Ubangiji da ke da ranar shi ce ma rana, karkata kanki kadan su bi da kun son ki samu waɗannan bayan Allah. Ashe bautansu ya kai har Ubangijin Allah na magana da rana da wata domin bayin Allah nan su rayu. Yana canza yanayinta daga wani hali zuwa ga hali don su ji daɗi, su samu waraka, su samu farin ciki, su samu natsuwa. Shi Allah ya ce mana wannan ranar idan tala'at min al-mashriq, idan ta bullo a inda take bullowa da safe, tamilu an makanihim, shi Allah ya bar ranar ta dan ƙauna kai gaba da wurin kwanciyarsu, ila jihatil yamin, zuwa ga inda ainihin damar su yake. Wa idza gharabat, idan kuma rana ya maranta, maimakon ranar ya buga su kuma a lokacin da ya maranta da zafinta, shi Ubangijin Allah ya kuma ce ma rana, sabida waɗanda bayan Allah, karkata kanki kadan, A cikin wannan kogo nasu. Haka Allah ya dinga musu har suka samu shekara 300 da shekara 9 suna cikin wanga hali, suna cikin wanga yanayi. To daga nan shan ya ce mana wa hum fi fajwatin min ay hum fi muttasa'in min al suna cikin yalwa da jin daɗi da farin ciki a cikin wannan kogo nasu. Fala tu'dhihim hararatu shams, zafin rana bai samu su, wala yanqati anhum hawa, haka iska mai riƙe da daɗi wanda ke tare da gilasi da sanyi shi kuma bai bar shiga a wurin. Su da ba su jin zafin rana don Allah ya kawo da kansu, su kuma da iska mai tare da sanyi Ubangijin Allah bai bar ta saya ba, tana zuwa musu ne yau da kullum kowace lokaci. Zalika alladhi fa'alna, Allah ya ce kaga wannan aiki da muka yi na mu ce ma rana kauce, mu kuma ce mata kauce, da safe kauce, da rana kauce, to haka musu Allah muke bar duniya ke yi wa mutane. Domin shi ke da duniya, wanda ya bar duniya ya bi shi Allah, shi Allah ya bar duniyan kuma ya yi masa aiki. Ashe lalle kan akwai nasara sosai ga matasa da ke son Allah, ba wanda zai iya sai gabansu matuƙar Ubangijin Allah na tare da su. Amma ba Ubangijin Allah tare da su, to nan ne ake samun matsala. Shi yasa Ubangijin Allah ya ce musu bai kamata su yi wa gama sayi ba. Me yasa? Su nuna irin waɗanda ababa da ke faruwa. Al'ummar musulmai, da shi yasa daga nan sai Ubangijin Allah ya ce mana abin da muka aikata na umurtar wannan wata rana kada ya an same su nan, zalika wannan nan min dalail qudratillah, yana cikin abin da ke nuna ikon Allah da mallakan Allah bisa kan duk wani abin da ka gane shi a duniya. Ba wanda ke mallaka shi Allah. Shi yasa in ka so Allah sosai, kai kankanin ga da kai kanka ba kowa ba, sai Ubangijin Allah ya musanya maka da wani alkhairi da hankali ma ba ta doka. Shi yasa bayan Allah, bin Allah akwai samun rabo, akwai samun nasara, akwai samun ɗaukaka. Man yuwaffiqu Allah lil ihtida, duk wanda Allah zai taimaka masa da shiriya bi ayati da ayoyin Allah, fa huwa al-muwaffaq ila al-haq, shine wanda ya samu daɗin kai da samun dace zuwa ga gaskiya. To Allah kai mana dace da haka. Wa man lam yuwaffiqhu, wanda kuma Allah bai yi masa dace lidhalik zuwa ga son Allah ba, falan tajida lahu mu'inan, ba za ka samu wanda zai taimaka masa ba, ba za ka samu wanda kuma zai nuna masa wani hanya don ya samu sauƙi ba. To yanzu Allah ya nuna mana hali da yake kai game da waɗannan bayin Allah daga can waje. Yanzu zai nuna mana hali da yake kai game da waɗannan bayin Allah daga can cikin ɗakin nan nasu, ai bi ma'ana kogon da suke kwanciya a ciki. Me zai faru? Can ce mana ya ce tare da zama da suke kan ba barci suka yi ba, musu Allah ke kare su da dubanmu. Wani lokaci mu bar idanun su juyu, wani lokaci cikin kwana ne, amma kamar ba barci suke ba, kaga kan yawon juya, kaga ya dan tafi kaza nan, ya kuma sake dawowa da wani abu. Ubangijin Allah ya ce musu Allah ke wannan hali. Ce mana fa nuqallibuhum hala nawmihim, idan suka yi kwana zuwa wani lokaci, sai musu Allah mu musu diversion, mu sake kwanciyarsu daga hannunsu hagu zuwa ga dama, mu kuma sake su daga dama wani lokaci zuwa ga hagu. Ya ce mu ke wanga lamari. Sai Ubangiji Allah ya ce li Allah ta'kulahum al-ard, don da mun bar su saurari guda a cikin barcin nasu, da kasa za ta cinye su, kasa da za ta canje gangan jikin. Amma musu Allah ba musu haka, amma sai ka ga sun jan su da kansu su je zuwa ga jiha yamin, zuwa can sai ka ga cikin kwanan ko sun sake dawowa domin su samu flexible na jiki, kada wani kashi ya ji mai gaji ya yi yami ko jiki ya abin nan. Allah na yi musu haka, ba su magana, abu suna wannan jujjuyawa. To in kai ka zo kaga suna haka, ya tsoratar da ka har ka gudu gaba abin da ka gani, don ba su magana. Amma ga su suna kwance, suna duban juna, kamar sun tashi, kamar suna zaune, suna kai suna kawowa. Shi yasa kana ga yanayinsu, shi kai da ke lekan su ba su magana zai baka tsoro har ka gudu gaban lamarinsu.
Mai yasa? Domin suna cikin inaya, kariyar na Ubangijin Allah madaukacin sarki. Shi Ubangijin Allah ce mana wa kadhalika ba'athnahum, bayan sun yanka lokaci da muke so su yanka cikin barci nasu, haka musu Allah ba'athnahum, shi muka sake tayar da su, muka sake rayar da su, liyatasaalu bainahum, domin shashi su tambi shashi. Me za su tambi shashi? Shi Allah ya nuna mana ce qala qa'ilun minhum kam labithtum, shi ɗayan cikin sa ce a kamar mun dai kwana nan ko ta kwana nawa ma muka yi daga nan? Kam labithtum, yini nawa muka yi daga nan? Qalu, shi suka ce labithna yawman aw ba'da yawm, ai mun barci ne yini ko bayan yini, bi ma'ana kamar safiya ne da darenta muka yi kwana, ko ya fiya ka ko bai kai ba. Qalu, dama ɗan tauhidi ne, sun yarda da Allah, ba su yanka komi da yardansu. Sai suka ce rabbukum a'lamu bima labithtum, Allah kullum da kuka gudu kuka bar mutanen ku saboda shin nan, shi ne ya san kwana nan kuka yi daga nan, ko safiya ne zuwa yini, ko yini ne zuwa safiya, shi ubangijin Allah ya sani. Amma yanzu ba batun kwana nan kuka yi ba, abin da ke damuwa shine hanji ya yi sanyi, babu komi a ciki, ya kamata a yi masa tofa. Shi yasa me za yi? Fa ba'athu ahadakum bi wariqikum hadhihi ila al-madinati falyanzur ayyuha azka ta'ama, falyanzur ayyuha azka ta'ama falyatikum برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. Nan ce Ubangiji Allah ya ce she suka nemi wani a cikinsu, suka ce karɓi kuɗin da namu, ka shiga cikin garin Madina, ka je ka duba ayyuha azka ta'ama, ka nemi ta abinci mai daɗi wanda duk mai son morewa in ya same shi ba zai barci ba shi ya ga ƙarshen kwano. Je ka ka nemo wannan abincin, idan ka je ka samo da wannan arziki namu, to ka zo mana da shi, amma za ka shiri idan za ka wani ya talatta, ka dinga bobboyewa, ka fito filin wuri, domin nan ganka an gano mu, to fa za a bi gurabunka har a zo a ga inda Allah ya goye mu a harkar da mu. Ce sa in za ka ka sa hankali, kar ka tafiya irin na wanda bai dako, ya kamata ka yi tafiya irin tafiyar mai hankali ko mai tsoro. Ce sa ka yi tafiya bukaka bukaka ko ta yaya, yi tafiya irin na masu hankali. To daga nan sai Ubangiji Allah ce wala yush'iranna bikum ahada, sabida kada wani ya samu labarin ku. Kamar suna cewa ne wa kama anamnahum wa afidnahum hadhihi al-muddati at-tawila ayqadnahum. Allah ya ce kamar da muka barcitar da su, muka bar su kai kwana, haka musu Allah kuma muka tare su daga barcin nasu ala hay'atihim, a bisa ga kan yanayi da suke kwana, rigar da suka sa kamar da Malam Fuad ya sa ga yayi kwana da shi, da wannan hula da wannan solada nashi, haka ubangijin Allah ya bar su. Rigar ba ta lalace ba, hula ba ta lalace ba, yanayin su bai lalace ba, haka Allah ya bar su kan hai'ansu. Shi yasa rigar da suka sa shi ne irin kan da jikinsu yake haka ne, ba wata sakiya yasa suka so suna tankiya suna gadama a wurin barcin nasu, don Allah bai musu sakiya ba. Likai yas'al ba'dhum ba'dha kam min al-waqti makatna na'imina hada. Allah ya wannan ne domin yanayin su da kayan da suka sa ya zama musu abin mamaki, ya so su dinga tambaya kwana nawa yau sai muka yi bisa kan wannan kwana namu. Qala ba'dhum, yasa sashi suka ce makasna yawman, ai mun yi barci ne rana ɗaya, aw ba'da yawm, ko kuwa a rana biyu, domin kayan da bai lalace ba da su da ba su lalace ba kuma ba su sake ba, yana nuna cewa ai ba su ji ba cikin barcin nasu ba. Alhalin ba haka ba ne, duniya ma ta manta kamar an yi irin su a lokaci. Me ya faru? Qala akharun iltabis alaihim al-amr, lamari ya ale rikice musu game da kwana da suka yi, shi suka ce mu bar ma Allah wannan lamari, yanzu dai abinci ne kurum a je a nemi don a ci. Ta sai ce muna
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Innahum, hakikinin cewa su suwa makiyan Allah, mushrikai marason Allah, waɗanda suke Neman ku su kashe waɗanda suka sa kuka gudo kuka zo nan, masu son ku bauta ma gumaka, wayanda ke son ku dinga yanka kuna ba turarrakin nan, in yazharu alaikum, har dai wanda za ku aike shi bai yi taka sansa ba, ya yi watsi da kansa har aka kama mu. To abin da za mana ne, yarjumukum, za su jejjefe ku, aw yu'idukum, ko su doma da ku, su dawo da ku, fi millatihim, a cikin addinin nasu, shi da bautan gumaka da zidda jini a ba'anin gumaka. Walan tuflihu idan abada, ko ba za ku samu rabo ba, ba za ku samu nasara ba abadan, in dai sun gane ku. Domin kafiri kafiri ne. Shi yasa inna qaumakum in yatli'u alaikum, lalle mutanenku idan za ku bullo su gane ku, yarjumukum, za su jajjefe ku, bil hijara, da duwatsu, fa yaqtulunakum, sha su kashe ku, aw yaruddukum, ko su koma da ku, ila dinikum, zuwa ga addininku, fa tasiru, sha ku zama kuffaran, kafirai, bayan jiya kun gano Allah. Ashe nan ana gaya ma matasa ne, har Allah ya sa ka dawo ga barin shirka, ka dawo ga barin kafirci, ka samu abokan ƙwarai masu son Allah, to kakka kuskura ka bar su. Ka manta da su, ku zauna tare, ku yi tafiyar tare, don in kai wasa ka bar waɗannan mutanen ƙwarai, to shakka babu mutanen banza za su zo maka. Shi yasa ko me ka samu, wadata ne, arziki ne, ko me Allah ya baka, to kakka yadda sabida wannan ka koma baya. Ya kamata ka yi tsayin daka, ya kamata ka matsa, ya kamata ka nace. Mai yasa? Don in kai wasi, mutanen kan nan da kuke Allah tare, in ka bar su, to waɗanda ba ku wannan Allah da su za su zo maka. In su suka zo maka, to za su taimaka ka bace kuma ka lalace. Shi yasa kar ku kuskura ku yi wannan matsayi. Innahum in yazharu alaikum, lalle kan hakikanin cewa idan su suka zo muku, in yazharu alaikum, idan suka zo muku, idan suka fitini rayuwarku, yarjumukum, za su kai matukan wahal da ku, su kai matukan fitinanku, su kai matukan canza yanayinku a cikin tafiya da kuke ciki. To daga nan sai Ubangijin Allah ya ce mana:
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم وقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
Aka ce wa kadhalik, kun ga labarai da muke baku da ababa da ya faru musu nan, sayaqulu ba'd al-khadi'ina fi sha'nihim min ahli al-kitab, wayansu tattaran mutane wayanda suke da lamari na kaskanta da sanin lamarin sanin su na ainihin mutanen ahlul kitab, za su ainihin zo musu bayan abin da ya faru da su. Idan suka zo, Allah ce wa kama alamnahu, kamar kada Ubangijin Allah yake ba mu labari, ya ce mana wa kadhalika atharna alaihim, ay wa kadhalika ittala'na alaihim, haka musu Allah muka ainihin buɗe lamarin su. Yuqalu atharta ala shay idha ittala'ta alayhi, atharta ala shay idha ittala'ta alayhi, ana ce ya ainihin bulla kan abu ko ya samu abu idan ya bulla bisa kan abin, ay atla'u liya'lamu, an nuna su, aka bayyana lamarin su domin ya zama abin sani. Yani qaumun, wasu mutane Allah ya bar aka gano lamarin su,
kamar da Allah ce su ɓoye, da suka ninka shekarun, sai Ubangijin Allah ya bar aka gano su. Ya bar an gano su ne domin labarin su kada ya ɓoye, su zamo masu samun lada a duniya har nan da duniya za ta kare. Shi Allah ya bar aka gane su
don aikin kirki da suke yi, kamar da Allah ya bar ake ganin ku ku matasa domin a ga aikin kirki da kuke yi, to haka Allah ya bar aka gane su domin a samu labarin su. To ganin wannan da Allah ya bar aka gani domin Allah ya nuna ma mutane kamar lalle kan shi Allah alkawarinsa gaskiya ne.
To tun da alkawarin Allah gaskiya ne, me zai faru bayan shi? Shi Ubangijin Allah ce daga ganin su da irin yanayin su
Da shekaru da suka yi kwana ba su mutu ba, domin wannan generation duka sun tafi, an wayi gari ba wurin su kuma, domin lokacin da suka zo aka leko aka gano su, yanzu su suna tafiya, in sun kai nan sai su kira wani suna, sunan nan da suke kiran nan, duk wanda ke Madina nan ya manta da sunan, domin shekaru sun yawa. Yanzu kamar da muke zaune nan, waɗanda ke nan duka ba wanda ya kai shekara 100. Ashe wani abin da ya faru cikin Madina shekara 100, in an kira suna nan duka ba wanda zai gane. Ina fata na ganowa. To sai ba shekara 100 ba, 101, 102, 103, da ma na kai 400, duka su suna nan suna ta kwana. Shi yasa generation sun mutu, kakanni sun mutu, babanni sun mutu, jikoki sun mutu, hatta da kunni ma sun mutu. Yanzu su suka zo duniyar mutane. Shi yasa sai suna ganin Madina ba wani ba. Me yasa? Domin inda shi gidan da yake yau ba wurin kuma yake ba. Wani itace da suka san shi ke na ba shi wurin kuma. Kamar yau wanda ya je Turai ya je yanka shekara 50, shekara 40, in ya so ko kutuka bai ganewa. Sha biyu mai da kamar ba ganin ba. Amma ya taso tun daga ainihin Legon nan zai ce a ba hanyar gidan mu ke gaba, domin Madinan da shi ya sani ba irin wanga hanya wuri. Wannan hanyar da aka yi bai kai shekara 20 ba, bai kai shekara 15 ba, bai kai shekara 10 ba, jiya jiyan gano ne. Shi kuma yanka shekara 30. Shi yasa da za su turan hanyar na wani fiya ne haka, mota na goga da mota. Shi yanzu ga shi nan hanya uku hanya har da wani gada. Shi mota ya wuce shi na wanda shi gada. Shi ce a ni Madinan da za ni nan ba gada wurin. Me yasa? Don ya ga sabon abu. To irin shi ne waɗanda mutane Allah ya musu, shi Allah ya bar suka ga sabbin ababa. Waɗannan sabbin ababa sai suka gano kamar a malam, duba ko kayan da muke sa ba, ba irin shi mutanen garin ke sa ba. Alhalin jiya su gidan sarauta da suke kaya ne mai daraja cikin kayan da suka sa. Shi yasa ganin su da wannan kaya kurum an fahimci kamar wanda ba mutanen zamanin gaba ne. To kuɗi da aka je a sayi abinci da shi, daga wurin ma abin ya faru. In dai ce a zuba masa abinci, aka zuba aka kare, ya mika kuɗi, aka baka ce bai kuma kai ga an manta da shi, su da wanda suka kwafa. Yanzu ana batun 5 cedi ne kurum da 10 da 50 da 20. Kai ka je ka ko wani dutse, wa ya san wannan? Ba san shi ba. Su kobo, wa ya san kobo nan? Ba san shi ba. Shi yasa daga wurin da asiri ya fara tonewa. Ta yanzu shi ga kamar oh a shi da nemi wurin guduwa. To wurin guduwa ne aka gano inda suke, ganin su shi mutane suka tsorata. Sai Yahudu da Nasara da ke karanta labarin gari na tarihi, inda su suke nemo waɗannan mutane don labarin su ya bace, an neme su duniyar zamanin su ba gane su ba, a ina za same su babu. Aka ji shiru shekaru da yawa, har sarkin ya mutu, sabon sarki ya zo mai bauta, shi ma mutu, har shakiye suka zo aka mamaye duniya, amma an manta da su cikin tafiya. Shi yasa ana son a samu labarin su, shi yanzu ba labarin su aka samu ba, za a samu labarin su nan, ga su nan ba su mutu ba, sun kama shekara 300 da wani abu. Da dole fi kowa tsawon shekaru a duniya, shekara 200 da wani abu. Amma ka ga fuskar shi ka san lalle kan wannan ya fara cikin mutane. To balle waɗanda wanda Ubangijin Allah ya mamaye su da waɗanda shekaru masu yawa. Sai shi sa bayan Allah, sai Ubangijin Allah ya ce, wa anna wa'ada Allah haqq wa anna as-sa'ata la rayba fiha. Na yi haka ne don mutane sun gane su, su tuna kamar ni Allah na iya tada kowa ko shekara nawa kai a kabari. In na tada ka kuma na ani maka tambaya da ba ka iya ani ansa jawabi. Mai yasa? Saboda ni Ubangijin Allah na aje kominka. Shi Ubangijin Allah ya ce mana da ya haka, bayan mun tada su muka tabbatar da wannan abu, me ya faru? Sai ce, liya'lama an-nas, mun yi haka ne don mutane su sani, anna wa'da Allah, cewa alkawarin Allah bil ba'th, game da tada su da za a yi kiyama na haqq, gaskiya ne, wa anna al-qiyama, lalle kan kiyama, atiyatun, za ta zo, la shakka fiha, babu abin shakka a cikinta. Idh yatanaza'una, a lokacin da mutane ke gadame-gadame game da ainihin al'amarinsu, sun mutu ba su mutu ba, suna nan kwatsam sai ga Ubangijin Allah ya zo da su. Lalle kan zuwansu a same su duniya abin mamaki ne a wurin mutanen duniyarmu da wurin mutanen zamani. Bayan Allah, daga nan
Wani abin gardama da mutane kuma za su yi, shi ne Allah zai nuna mana.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Ubangiji Allah ce sayaqulu ba'd al-khadi'in kha'idin, wasu tsakanin mutane za su ce fi sha'anihim, na mutanen ahlul kitab za su ce hum, mutanen nan da suka gudu gaban sarki su mutum uku ne, na huɗu su shine karen nasu. Wasu kuma su ce a su mutum biyar ne, karen nasu shine na shida. Wasu kuma suka ce a su mutum bakwai ne, na karen su shine takwas. Shi yasa haka za a dinga cewa qul, kai manzon Allah ka ce rabbi a'lam, Ubangiji na shi ya san adadin su su nawa ne, ma ya'lamu adaduhum illa qalil, kadan ne cikin mutane za su san adadin su, wannan kadan kuma sun mutu sun tafi shekaru mai yawa kan ku ku bullo ku ko da mutane wanda ne Allah ban kashe su ba. Shi Allah ce mana fala tujadil ahlal kitab fi adadihim illa jidalan zahira, kada kai tankiya da mutanen littafi na Yahudu da Nasara game da adadin su, ko da suka ce shi ba wani amfani da za su samu, ko suna da yawa ko ba su da yawa, ba shi da zancen ba. Almuhim sun gudu da tsoron Allah su, Allah kuma ya kare su da tsoronsa da suka ji tsoronsa. To daga nan shi ne ubangijin Allah yake ce mana
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا.
Wala taqulanna li shay, kada ka kuskura ka ce ga wani abu da za ka aikata gobe ni na aikata shi. A'a, ka kai wannan magana, doki niyya, amma ka doki aikin wannan abin ka dogarta ma ubangijin Allah, don in shi ya ga dama ka aikata za ka aikata, in bai ga dama ka aikata ba, ba za ka iya aikata irin waɗannan ababa ba. Shi yasa ko da za ka yi gobe ka ce illa an yasha Allah, fashe da yardan Allah da taimakonsa zan iya yi abin da nake son aikata. Shi ce maka ya yi ka ce gobe na yi, she ka manta. To in ka tuna, in ji ubangijin Allah ya ce wadhkur rabbaka idza nasita, ka tuna da Allah bisa kan abin da kace gobe ka yi nan, she ka ce in Allah ya yarda gobe na yi. Ko da da safe ka ce gobe na yi, she baka ce insha Allah ba, yamma ka tuna kan baka danganta zuwa ga Allah ba, to danganta abin zuwa ga Allah. In baka ba ubangijin Allah shi ya maka jarabta a cikin waɗannan ababa. Shi yasa bayan Allah nan za mu kai ƙarshe, sha Allah ce mana wa labithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a. Waɗannan mutanen Allah ya ce mana sun saura cikin kogon shekara 300 da ainihin shekara 8, 9 suna cikin wannan kogo. A sai lalle kan sun jima a wurin. Qulillahu a'lam bima labithu, Allah kada ya san shekaru nawa suka yi, yasa ya gaya mana ita a cikin Qur'ani. Shi ce lahu ghaibus samawati wal ard, shi ke da abin da ya boya a cikin sammai bakwai da kasai bakwai. Absir bi, ina gani na san me ke faruwa, kamar da shi zati yake ba mu labari a cikin wasu ayoyi ba kuma bayan wannan ba. Shi yasa ya ce wa idza su'ilta ayyuha rasul, idan an tambaye ka ya kai manzo an muddati lubusihim fil kahf, game da shekaru da suka ninka cikin wannan kogo, wa laysa indaka ilmu fi dhalik, alhalin ba ka da ilimin wannan, wa tawqifi min Allah, da san wannan, fala tataqaddam fi bi shay, kaka ce wani abu game da shi, bal abin da zaka ce ne kul ka ce Allahu a'lamu bi muddati lubusihim, Allah ne wanda ya sani kwanuka ko shekaru da suka yi. Mai yasa da dai don shi Allah lahu gaibu samawati wal ard, shi ke da anin abin da ya boya a cikin sammai bakwai da kasai bakwai. Ya ce absir bi wa asmi, ai wannan sifa ta'ajubiyya min kamal basari wa sam'i wa ihatatihi bi kulli shay. Wannan siga ne na ta'ajjub, Allah na nuna mana cikowan ganinsa da kuma ainihin jinsa da ababa da yake faruwa gaba ɗaya ga dan adam. Shi ce wa ihatatuhu bi kulli shay, da mamaya da shi Allah ya mamaye komi. Laysa lil khalqi ahadan ghayruhu yatawalla amrahum,
Wa laysa lahu sharikun fi hikmati, ba wanda ke anin jibintar lamarin su sai shi kadai, kuma ba wanda yake anin aje komin su inda ya kamata aje sai shi Ubangijin Allah madaukacin sarki. Wannan shi ne gwargwado game da abin da ya faru ga waɗanda mutane na anin Banu Isra'ila ko mutane mazuwan littafi wanda suka tsoraci Allah, sai Ubangijin Allah kuma ya taimaka musu, ba iya an yi musu komai ba, sai Allah ya bar tsoronsa da suka yi ya zo abin kama lada ga su, ga abin kama lada da mutane, abin aya ga al'umma don su gano kamar Allah na iya yin komi, wa annahu ala kulli shay'in qadir, mai iko ne kuma a cikin komi. To don mu kai zancen mu zuwa ƙarshe, nike son doki matasa daga nan in kai ku zuwa ga ainihin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga nan shi mu ra ku zance game da wannan ga matasa da Allah ya sa muka samu kanmu yau. Me ke faruwa? Da nan matashi ne cikin matasai da manzo alaihi salatu wasalam ya rene su, shi zan doke shi in ba ku labarin don ku yi kwaikwayo da shi don ku samu dace. Kowace lokaci kuma ina magana, ba muna magana game da addinin da waɗanda suka sha talauci da su muke ba, a'a, ku da Allah ya ba ku wadata, ya ba ku shi ne don ku yi ma addinin sa aiki. Ku da Allah ya ba ku ilimi, ya ba ku ilimin ne don ku yi ma Allah aiki. Ku da Allah ya ba ku ƙarfi, ya ba ku ƙarfin ne don ku yi ma Allah aiki. Shi yasa in dai kana da wani abu cikin waɗannan ababa da muka kididdiga, in baka ɗauki ka yi ma Allah aiki ba, to shi zai zama sababin shigar ka wuta. Domin komai Allah ya baka duka jarabta ne. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. In Allah ya baka kuɗi, fitina ne. In ya baka talauci, fitina ne. Ilimi fitina ne. Jahilci fitina ne. Ƙarfi fitina ne. Rashin lafiya fitina ne. Aure fitina ne. Rashin aure fitina ne. Duk inda Ubangijin Allah ya aje ka, ai Allah ya baka fitina ne, bai baka ba fitina ne. Duk inda ka samu kanka kana cikin fitina Ubangijin Allah. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Haka Allah ya ce mana. Tabaraka alladhi biyadihi al-mulk, sai ce huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, sai ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alladhi khalaqa al-maut, shi ne halittar mutuwa, kamar da Yusuf Allah ya kira shi ya mutu kenan, mu da shi sai kiyama. Khalaqa al-maut wal hayata, ya kuma halicci rayuwa, kamar da mu muke zaune muna taushi. Ga wani ya ji daɗin jin tafsiri yana ta kwana, ya je zata yamin, ya zata shimal, har da amam da kudda, duk hankali da kwance, Allah ya duka. Ina fata kuna ganowa. Shi yasa khalaqa al-mauta, har da kwana da yake yi ma Allah ya halicce shi. Kuma an yi waɗannan duka ne, me yasa? Liyabluwakum, dan Ubangiji Allah ya jarabce ku. Kaga alama ya gaji, amma tare da shi bai son ladan karatu ya bi shi, to Allah ya ba shi lada. To irin shi muke gaya muku, za mu zo mu yi tahajjudi kenan, ko ya ka gaji, kai dai gaggawa ka je ka samu wani lungu cikin masallaci. In ana sallar ita kwana, to za a rubuta maka lada daidai da kai dole da kuka yi wa. Ya fi lada da ka saura gidan ka, in kai kwana irin mushe, to abin ya tafi ya barka. Amma da ka gaji, kamar da bawan Allah ya gaji, abu bai son ladan tafsiri ya wuce shi, sai zo zauna yana gyara kanshi, idanu duka suna yawatawa. Allah ya ma kwanansa albarka. To ashe ya kamata ka ɗauki wannan yanayin naka ka agaza ma Allah, ka yi ma Ubangijin Allah aiki don ka kare lafiya a rayuwarka ta duniya. To shi yasa bisa ka haka, ina so in doko sahabi ɗaya cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin ka ga irin ƙoƙari da shi yayi har ya samu ɗaukaka. Domin bayan Allah bai yi ka samu addinin Allah sai da hannun effort, sai da fama da juriya da haƙuri da gajiya, sa'an nan ka kai cikin yardar Ubangijin Allah. Amma ba da shi ba bai yi. To daga nan mu je mu doko Abdullah dan Abbas, domin ka san kaman ba yunwa ya sa yake bautan Allah ba, ba talauci ya sa ya zo wurin Allah ba, mai wadata ne, mai daraja ne. To bari kawo shi. Domin matasanmu in ya fara ganin kwabuba sai fara gudu ga barin Allah. Yanzu da ba ka samun sa kuma, tun da yana zuwa aiki, miliyan da ya shiga biyu, uku, huɗu, to shi kenan. Har ya samu smartphone yana riƙe da shi, ya samu wani babur shi yana yawatawa, to shi kenan, ba shi ba Allah.
To shi kenan, daga shi sai bakin ruwa da ganga beach. Shan ruwa cikin kafirci, ya gaji, ya je kiyama kuma ya samu wuta. To Allah ka kare mu da haka. To shi ta bayan Allah, wannan sahabi da za mu batunsa, sahabi ne wanda yake duk wani abin da ake alfakari da shi duka Allah ya bashi. Har ya zo ya kai khilafa na Umawiyya, khalifa shugaban mu'minan duniya duka. Idan ya fita, sai wannan samari da shi ba khalifa ba ne, amma idan shi kuma ya fita, to jama'an da ke bayan shi ya fi jama'an da ke bayan sarkin duniya duka da imani da yadda da Allah. Shi ne Abdullah dan Abbas, Abdullah ibn Abbas. Abdullah dan Abbas, malamai suka ce mana sahabiyyun jalil, sahabi ne mai ɗaukaka, mai girma sosai. Faqal majd kulla, duk wani ɗaukaka da mutum ya kamata a ce ya nemi ya samu, da wanga sahabi shi ya samu har ya wuce wuri. To yana yi sannan kowanne za ka samu komin da ya ciki, to ya ishe ka kai ka zama mai ɗaukaka duniya, ka je kiyama kuma an bai baka aljanna. Wannan sahabi faqal majd as-suhba, ba daraja da ya kai bayan annabci a ce kai sahabi ne, ba shi ko akwai? Shi yasa muke alluba da waɗanda ke zagi sabon manzon Allah su sai hankali. Mutane ne sun ba shekara 1000 baya suna cikin aljanna, kai yanzu ka zo kana kankare kallo kuma kina ka zage su. Ubanka ma ka zage shi, ubanka ma da shi bai san addini ba, ya haife ka ya barka bai duba ka ba, ka zama lalatacce, har ka zo kana bin addini da aka yi raba kuɗi. Shi wannan ma da kansa kai baka zage shi ba, bare waɗanda su suke wa addinin Allah hidima. Da shi yasa Abdullah dan Abbas Allah ya ba shi daukakan farko, sahabi ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la tasubbu ashabi, ku kuskura ku zargi sahabbaina. Ina rantsuwa da Allah da raina ke hannunsa, law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaba, da dayanku yana da arziki na zinariya kaman goldu, zinariya kaman tudun Uhud. Allah zai da yan umra su sun santa girmanta da yalwanta 7 kilometers ne. Ka ga fi Madina girma ko? Madina ka fi 7 kilometers. Yanzu ka taka wu ka gama da Madina, sai wani guwa kuma a danta ko? A bai da yawa. To girman wannan bawan Allah da rayuwar lamarinsa da ababen Ubangijin Allah ya bashi a cikin rayuwa, shi wanga sahabi ne za mu yi batunsa. Annabi ya ce inda wurinku Madinan da duka nashi ne, in garin Allah ya waye, ka je ka duba Sprinter kada da ke tsaye suke neman mutane su yi su unguwannai, a ce shi kadai ma naka ne. Ai ke ba kuɗi ba ne, Sprinter kadai ba su taxi ciki. To ka je ka duba irin kaya da aka aje ana sayarwa, har da wannan kaya da ke cikin sifin gudu ka ce naka ne, har da kayan Indomie, har da kayan ma'awai kai naka ne. A kai ba kayan mutum ba ne. Ina fata na ganowa. To ga motoci, ga estate estate. Ku duba kan da Madina ta ci gaba, ta cunkoso gaba ɗaya. Me yasa? Don kusantanta da wannan sukunu da Ubangijin Allah ya aje ta kusa da ita ke Lego. Ya barkocin gurin hall aka nuna maka kan ka shige shi ka shirya. Ina fata na ganowa. Ka je ka ga gida kurum daki kanana kanana guda uku, ka je na kanan sha ce maka wata ka biya 1,000 oi 17 million tsofin kuɗi, wata ka biya hankali ya tafi, sabon wata kuma ka biya. Akwai wata dari da Malam Fuad muka je nan kusa muka tambaya nawa, aka ce wata 3,500. Muka ce to aflo. 35 million wata ka biya ka da 3 bedrooms. To wanda ya fi su iya sai ga shi mai nan da muka kwankasa shi ya ce wata 6,000 Ghana cedi, 60 million. Sai a ce kai duka naka ne, ka doki wanga duka, ka doki ka ba Allah, ba kai ka yi su ba, ka ba Allah. To in ji Ubangijin Allah, wai abin da waɗanda sahabbai suka yi in an kasa shi rabi, naka nan ba zai kai shi ba.
Ya cancanci ka zage shi. Kai doki Ghana duka mallakan ka ne, naka ne, suna na duka ba su ciki. Ka ce ban so, Allah na baka da kai da manzonka. Wai ma balaga muddi ahadukum wala nusaifa. Rabin nan idan an raba shi kuma rabi, kai abin da kai ba zai kai shi ba. Idan an samu mutum an ce sunan shi sahabi, to wannan sahabai shine wannan bawan Allah mai suna Abdullah dan Abbas ya samu kanshi ciki. Ashe ba ƙaramin mutum ba ne. To da ya samu kanshi ciki wannan ɓangare kenan. Shi yasa shi da kanshi ke magana ya ce law ta'akhkharat miladi ma sharuftu bi suhbati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mu ba duk babana yayi sauri ya manni da umara ba, da ka dai ya rage da ba ga annabi ba. Na ma na magana shi domin da aka haife shi 13 good years kurum yayi da shi da manzon Allah, annabi ya mutu. A da baban shi ya delay bai yi aure ba, kamar da ke kake delay, yaran ka na kudu suna ta kara, ga mata na kiran ku aure su, ba ku aure su, sai kun tara plasma, sai kun tara kaza, kan ka samu kuɗin plasma. Ba plasma kuma ke duniya ba, wani takarda ne. Ai wanda shi an dogo ko abu amanda shi takarda ne kudu, wani ma zai zo fenti da ka je ka sai ka ya ka tsaro motar bishi to kullum ka saura ka ga ba kai ka sai plasma ba, shi ya wuce. Yanzu kana neman kuɗin fenti talbishi, kan ka samu shi kuma to wani talabishin kuma ya zo, shi ka ware ido ka shi kenan, shi zama TV ana ta kallon su a ta ko. Can sa ka shi ma kana wahala ba ka kai. Can sa yanzu ya yi je ka ɗauko mai doron ka kun ka aje a ko wanda ko ba mai doron ka aure da kun zama lafiya ko ba suna. Kana son kana wasa yanzu ka ce min kana son mata ka gani wata mace ba ta ce gani ba. Kai da kana nan ka ce kai ka gagara, ce ni da malam ban samu mata ba ne, ka gana jarin gaban ba baka mata mu ya aure ba. Ko ba amma ka ga iya shakiyanci kurum ba ban samu mata ba wala na koran kai na ƙwarai ne. Ya kamata al'umma a gano irin tsare-tsare da ubangijin mu Allah ke yi malamuransa domin a kai ƙarshe lafiya. Ina fata na ganowa. Shi yasa bayan Allah, shi wannan bawan Allah ya ce inda babana ya delay aure da ni da shi mun gani sai kiyama, da ya gama maki, don da ya san kadan da ban ga annabi ba, da ban shiga cikin sahabbai ba. Kuma gaskiya ne, 13 years ya annabi ya wuce tafi. Ashe lalle kan shekaru su yi kaɗan, ko ba haka ba? To daga nan wannan bawan Allah kaga ya dace da ainihin samun daraja mai girma bayan annabci, shi ne sahabi manzon Allah. Daukaka na biyu da wannan sahabi da za mu yi magana kansa ya samu, wanda yake koya ka samu kana Madina na baka samu komai ba irin nasa, shi ne da shi da manzon Allah duka sun fito dangi ɗaya. Ga wani mawaki da yake waƙa, yake waƙa, ya ce ma duniya sharuftu, ni na samu ɗaukaka wanda ba wanda ya samu irinsa. Da aka tambaye sa me yasa, ya ce iz bi Abi Bakr tasal. Wannan addu'a ai buƙata ya biya. Ina fata muna ganowa. In ji Muhammad Shinqiti faqihul Madina ya ce ma duniya qalla ma tajidu aliman, yana da wuya ka samu wani malami in tufi'a bi ilmi, an yi amfani da iliminsa sosai, illa fashe shi wannan malamin nan kana barran wa mutawadi'an li alimi, fashe ya zama mai kaskantar da kai, mai aje kansa kasa ma malamin da ya karanta da shi, mana bai yi ma malamin sa girman kai ba. To shi kaga iliminsa ya yi amfani a duniya duka an ci amfaninsa. A ce girman kai cikin komai bai taimako, ko da kanikanci ko koyi na gyara mota, sai kai da mastan ka kuka kare lafiya har ka sallame shi ya baka dama ka tafiyarka, tun da kai da shi kun kare lafiya, to kanikancin ka zai yi amfani. Na ga cikin amfani akwai ranar da za ka masu cikin gyara wata abu, in ya rikitar da ka kudu sai ka kira shi, masta wallahi ga wani abu da nake yi na gaji na kasa gane kanshi. Sai ce menene? Sai ka ce mota kaza akwai wani sensor kaza na yi na kasa na rasa gane. Sai ce eh ta sha shi, in ka fito shi doki na nan ka sa ku doki nan ku koma da shi. Kaga ya ɓoye maka wani asiri ba ka taɓa ganin shi shi ran da ka kaskatar da kanka ran da zai baka su. To irin shi da annabi da wannan bawa Allah. Kaga ladabi da yawan manzon Allah, shi manzon Allah ya ciyar da shi ladabi mai ɗaukaka wanda akwai armashi a cikinta. Al'umma musulmai,
A gaggauce, kun san abin da ya sa wannan yaro ya samu daraja? Ran da umman shi ta haife shi, tana haifar shi, shi ta daga shi bukaka bukaka bukaka, shi ta je ta ba manzon Allah. Yana cikin summa, aka je aka ba manzon Allah. Manzon Allah kuma ta ba shi da ya yi addu'a, shi ya ɗauki miyan bakinsa ya zuba cikin bakin wannan bawan Allah. Shi sa farkon abin da shiga cikin hanjin yaro shi ne ainihin miyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi sa haramun bai taɓa shiga cikin cikin Abdullah dan Abbas ba. Al'umma musulmai, Abdullah dan Abbas sahabi ne mai girma, mai ɗaukaka, wanda Ubangijin Allah shi ne wanda yake ya ɗaukaka shi. To bisa kan irin waɗannan hali ya sa wanga bawan Allah ya bayyana, ya nisanta ga barin dukkan ababa da kenan. Ya ke matashi, in kana son rayuwarka mai kyau, ka rayu duniya cikin alkhairi, ka rayu duniya, ka bar duniya, yara da za ka haifa da matanka su shiga cikin nasuwa, ba su cikin matsala. Me za ka aikata? Ka zamo matashi na gari, mutumin kirki, mai tausayi, mai rahama, mai bin Allah, mai bin manzon Allah, mai yin abin da Allah ke so. To in Allah ya yarda, rayuwarka ta duniya za ta yi amfani. In ji Muhammadu ibn al-Munkadir, ya ce ba inna Allah la yahfazu lirrajul salih walada wa walada waladi wa duwainat allati min hawli. Yace Allah da ke sama yana kiyaye ma mutumin kirki, mutumin kirki Allah na kiyaye masa yaransa, ya kuma kiyaye yaran yaransa, ya kiyaye yaran yaransa, har alkhairinsa ya shafi dukkan gidaje da ke kewaya da shi saboda kirkin mutum ɗaya. Ashe kai kuma kamata ka zama irin wannan mutum. Yi ƙoƙari ka zama na ƙwarai, to ya taimaka maka sama ga duk ababa da kake buƙata. Bayan Allah, zance da zan kare da shi karatunmu na yau, nasiha ne mai tsawo wanda Abdullah dan Abbas ya yi ma matasa irin mu, shi ma matashi ne. Ya ce mana, ya sahibar dhanb, ya kai matashi mai yawan bibikon laifuffuka, mai yawan son laifi. Ya sahibar dhanb, ya kai matashi wanda Allah ya baka ƙarfi, ka ɗauki ƙarfinka kana barna. Wanda Allah ya baka arziki, ka ɗauki arzikinka kana sabonsa. Wanda Allah ya baka ilimi, ka ɗauki iliminka kana sabonsa. In ji Abdullah dan Abbas yana kiran ka, ya ce shi ma irin ka ne, amma ce la ta'man aqibata dhanb, duk laifi da za ka yi, kaka taba yadda kaman ƙarshen shi akwai alkhairi. Ba ni ke gawa, duk wani laifi da za ka yi, to ƙarshen shi ba alkhairi, ba alkhairi. Duk wani laifi da za ka aikata, kaka taba yadda kaman za ka kare laifin ne ka samu alkhairi. Bai الظلم لا يدوم وإن دام دمر. Zalunci a gina gida, zalunci a karɓi abin maraya, zalunci a ƙwace abin almajirai, zalunci a ƙwace abin ladani, zalunci a ƙwace abin mamu. Wallahi la yadum, bai tabbata, bai zama ka alkhairi. Wa in dama, in kuma ya jima, to damma, sai Ubangijin Allah ya bar su yi kirashi, ya bata shi rana ɗaya, ka zamo sirfan kamar baka taba ganin jin daɗi ba. Shi sa yadda da kan da Allah ya aje ka, za ka samu dace. Nasiha shi na farko kenan. Nasiha sai na biyu ya ce inna ma yatba'u dhanb a'zamu min adh-dhanb. Abin da ke bin laifi ya fi laifi girma. Bayan ka yi laifi ka kare, abin da zai zo bayan shi wannan ya fi laifi girma. Dan Allah, mace da kike aure, kake da gidan aure ki laifi, kake da ki saba ma mijinki, kake da ki saba ma yaranki, kake da ki tuca musu, kake da ki zo da wani daula a cikin al'ummanki, ko ki je ki zo da wani ciwo, ko ki ɗauko wani yaro ki cuɗanya ma ali yara da kika haifa, ko kuwa a'a, bayan an cike ki, domin yau shi ne da dama ke yi, ba ta tashi yin zina sai mijinta ya cike ta, yanzu ta tabbatar abin ya cika, shi yasa kowa ya zuba oho, yanzu take karuwanci. Wallahi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samo daga fursunan yaki wata mace da bayin Allah masu yawa, shi raba masa habai. Ka san jiya kuma akwai morewa da ire-iren su, yau dai mu ba mu samu wannan sa'a ba, da mun sai dai mun kara ta miji yana nan a sai bayi a kara, ka gama da mata ka shiga morewa cikin bayi kuma.
Ka tabar kasa kana tafiya, amma addini ya kulle wannan ƙofa. Shi yasa da aka bashi, ka san samari, saurayi in je kama nashi mata riban yaki, bai samu haƙuri ba. Tun gaban manzon Allah ya fara shafa baya, yana dan jajan abin sai yana neman wurin kurmi je more. Ita kuma tana da ciki, akwai ta da juna biyu. Annabi ya kiraye shi, ya ga fuskar manzon Allah ya yi ja, ya ce: "Kittu an al'anaka la'anatan tatba'uka ila yawmiddin." Na so da an la'anance ka wata la'ana, wannan la'anar nan bari bi ka har ranar tashin kiyama. Waye wannan magana? Wanda ya wannan magana shi ne manzo Allah. Me laifinsa? Domin zai je ya zuba ruwa inda wani ya tun zuba ruwansa. Tun da Allah ya sa wani ya tun sa abu cikin mahaifanta, to ko da naka ne, ba ka da dama ka tabe ta sai abin da ke cikin mahaifar ya fita. Shi sa kaka taba yadda mace mai ciki ka kusance ta, don bokan zamani abin da yake wasu masu kuɗi kenan. Ya ce musu ko ku kuskura aka ajiye mutane club club, waɗanda suka zo wurinsu in suna da mata, sai a ce musu to ku ta karuwanci da wanda ba su da maza. In kuma ba su da mata, sai a ce ku ta karuwanci da mata da ke da maza. An yi opposite down, shi ana ta shan shagali da kafirci. Wallahi ku da Allah ba za ku kare lafiya ba. Ki kake yadda ki, kai kuma kaka yadda ka yi. Ubangijin Allah ya kare mu lafiya. Cikin nasiha shi ce mana abin da ke bin laifi ya fi laifi girma. Shace mana: fa inna adama istihya'ika mimman ala yaminik, rashin kunyanka a lokacin da kake sabon Allah da wanda ke hannunka dama, da rashin kunyanka a lokacin da kake sabon Allah da wanda ke hannunka hagu, yana nufin mala'iku guda biyu. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wata zance, ba wata abu da za ta fito fashe tare da wannan abin nan akwai raqibun, akwai kuma atidun. To bisa kan wannan shine ubangijin Allah ke zantar mana da zantutuwa a bakin wannan tsaurayi matashi da ya yi ubangijin Allah madaukacin sarki. Shi ce ma rashin kunyan ka da waɗanda ababa la yaqillu ala dhanb, laifin da za a baka bisa kan abin da kake yi yana da taushi, bai da yawa kamar rashin kunyan da kai ma waɗanda mala'iku da ke tare da ka. Domin duka muna zaune, in mutum na so ya brake light, sai yana duban left right da dai irin Americans, in bai zo da police ba to zai brake light kenan, bi ma'ana zai bi cikin ja ya tafiyarsa. Kai kuma haka ne, in ka danno kana zuwa kaga abin ya fara blink maka yellow, sai ka fara duba gu da dama, in ba police kana taka wani don ka wuce. Amma in akwai shi kana kunyin shi kuma kana tsoron shi, sai mutum abin da ke rubu shi ka saya. Kamar sai kada jiya an da rufa mana sai da airport shi da nan ga bayan wata abin yanzu ya kare yellow, red, green, yana cikin blink, bai ma zuwa ya blink mana yellow ba, ba zai mu tsaya. Da ta dubi ta ga wani polisi na sai gefe, brake da ta kama, in ba Allah ne kautar da ne ba da na turi ta naya. Me yasa? Kuma ta ɗauko da niyyar nan don ina bayan ta na kai da ta taka, na san wannan ko da an kunna ta za ta wuce ni. To ni in ban wuce ba ya kamata ni in zamo first ko wanda idan aka kunna ya wuce. Sai ni wani kano na tsako inda ta jiga dan sanda sai ta taka tun ba rai bai zo ba, tun yadda ba bai zo ba. Kaga tana kunyan dan sandan, tana tsoron dan sanda. To kai kuma mumini haka ake so ka ji tsoron mala'ika da ke tare da ka, ka ji kunyan mala'ika da ke tare da ka, domin ka yi imani kamar mala'ika na nan. Domin na daga cikin sharuɗan imani ka yi imani da Allah da mala'ikunsa, ko ba haka ba? Shi yasa yin imani da mala'ikunsa shine ka ji kunyansu, ba za ka yi laifi ba don ka san suna tare da ka. Wannan shi ne abin da ma'aiki ya ainihin karantar da ni da kai. Ubangijin Allah ya sa mu kare lafiya. Shi kuma babu wannan nasiha. Ya ce wa farhuka bi dhanb, ya ke matashi dan uwana, in ji Ibn Abbas, wai farin cikinka da laifi, ka yi farin ciki ka ji daɗi kamar ka yi farin ciki. Da yanzu za mu je mu saka wani bawan Allah mota daga nan, sai ni ga yaro, wato ka gani ababa da aka yi ma hannunsa na tattoo, kuma yana jin daɗi kamar yayi. Ba tattoo su nan ba, Shi laifin shi kaɗan ne, amma jin daɗi kamar yayi, to shi ya fi tattoo na laifi. Ina fatan kuna fahimta, ba ni ke magana ba, Abdullah dan Abbas, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ke da ilimin wanga al'umma, shi ke wanga magana. Ka yi laifi, bayan ka yi laifi ka kare, shi kana kuma nuna ma mutane kamar lalle kan kana jin daɗin laifi da kai, to shi ya fi laifi nan girma a wurin Ubangijin mu Allah madaukacin sarki. Wallahi shi na kwasa ma shege mari, sai ka ji daɗi kuma ka mare shi, to akwai ranar da za a haɗu da ka kiyama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamma raja'a muhajirat al-Habasha, a lokacin da 'yan hijiran Habasha, su Jafar kenan da na baku labari, suka dawo daga Habasha, Annabi na zaune kurum da ya duba su, shi ya ce musu: "Man yuhaddithani bi a'ajibi ma hadatha fil Habasha? Wa zai bani labarin mamakayyan ababa?" Shi ya ce: "Ya Rasulullah, bainama, a lokacin da mu muke nan a cikin ƙasar Habasha, in sai ga wani mutum samari mai ƙarfi, wata mace tsohuwa ta riga kulla tulunta da ruwanta, ko ta rika almin tana tare da tulu. She wannan mai ƙarfi ya buge ta, ya banke ta, she tulun ya fadi ya fashe, ya tafiya shi, ko ya duba tana ce wani abu. She gobiyar Allah ta dube shi kurum za shi yana samari, yana ta tafiya, yana jin daɗi da karfinsa da karafe da yake dagawa da tireninsa da fitin da yake da shi, ya yi abu hankalinsa kwance. She macen ta duba shi kurum, she ta ce: "Ya gudar, ya kai mayaudari mai cuta, saufa tara, da sannu za ka gani abin da zai faru tsakanina da kai gaban Allah idan kiyama ta yi." Lokacin da ake gaya ma Annabi, shi Annabi na zaune haka yake jin firan kasan Habasha, da ya ji wanga magana da mace nan ta yi, shi Annabi ya taso ya ce: "Sadaqat wallah, ai wannan mace nan ta yi gaskiya." Shi yasa kar ka ɗauki samartakanka ka cuce ma babba, kar ka ɗauki samartakanka ka zalunci wanda ka fi shi ƙarfi. Ka tuna jiya shi yana gabanka, gobe kai kuma za ka je irinsa. Kun san kan da aka yi aka samu sami Allahu liman hamda a cikin sallah ba kuma ba. Ali ibn Abi Talib, in ba ka farkon sallah ba abin da ake faɗa sai dai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har a ce salamu alaikum. Abin da ya faru shine, wata rana Ali ya alwala, yana zuwa masallaci zai sallah, sai ga Annabi na karatu, yana ga alama kamar in bai dan sa kafa kaɗan ba, raka'an nan ya wuce shi, raka'a kuma ya wuce mai shi, kamar an ce zo ka karbi visan Amerika ne, shi ya yi. Ai nan ko da amata shi ya sami ya tuba. Shi yasa haka suke ganin zafin a ce raka'a ya wuce da shi. Daga nan me zai faru? Ali na sauri ya je samu sallah, shi gamu da sufi kuma za shi. Shi Ali na jin zafi, kada ya yi abin da zai sa tsohon ya tuna da samartakar shi. Allahu akbar. Bi ma'ana idan ya wuce shi, wuce tsohon ya sa tsohon ya tuna da me? Samartakar shi. Ya ce, "Ala laita shababa ya'udu yawman." Kaicona inda a ce samarta ya dawo wata rana, fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashibi, zan nuna masa abin da sufuntaka ya mini ya kai samari. Amma bai komowa. Ana gaba ne ba zuwa baya. Shi yasa daga nan shi Ali ya kasa wuce wannan tsofo. Shi ya saura yana bin shi, yana bin shi. Shi Ubangijin Allah kuma da ke kada sallan da ake yi, shi gurin manzon Allah ya ta ja, ya ta ja. Shi manzon Allah da kanshi bai san me yasa yake ja ba. Ashe Allah na son Ali ya samu raka'a nan ne. Allah. Shi yasa da Ali ya zo ya samu raka'a, ya yi kabar Allahu Akbar, shi ma ya duka, ya tabbatar raka'an ba ta wuce ni ba. Shi cikin ruku'insa da ya addu'a ya kare shi ce, "Alhamdulillah, na gode ma Allah." To da Annabi kuma ya taso, shi Annabi ya ce, "Sami Allahu liman hamidahu." Allah da ke sama ya ji wanda ya gode masa a cikin ruku'insa, Allah ya ji shi. Inda ya wanga magana, shi Ali kuma cikin sallah shi kuma ya ce, "Haba, Rabbana wa lakal hamd. Ai in ban da kai Allah, wa ke da godiya? Kai kada ke da godiya." Wato farin cikin raka'a da ya samu, Allah ya nuna masa wannan. To tun daga ran nan aka sa shi cikin wannan matsayin ruku'i. Idan an yi ruku'i, a ce ne, "Sami Allahu liman hamida, Rabbana wa lakal hamd." Har da kai imam ma ana bukatar kai yin wannan gama gangano. To daga nan shi Annabi ya ce, "Sadaqat wallah." Ai wanga mace da aka cuce ta, ta yi wanga magana, wallahi ta yi gaskiya, ta faɗa gaskiya. To tun da gaskiya ta faɗa, Annabi ya ce ma sahabbansa, "Abghuni du'afa'ukum, ku so ni Bisa kan ainihin soyayyar raunannu a cikin ku. Ma'ana in kuna son ku so ni manzon Allah, to ku so raunannu a cikin ku, marasa lafiya, talakawa, wanda ke wahala. In kuna so su, to ni manzon Allah kuke so. Amma ko ya kake so na ba ka da tausayi, ba ka tausayi wanda bai da shi, ba ka tausayi da ciwo ba, to kai ka tabbatar ba ka son Allah. Wani na tafashe gama ku shi na dariya, ya ga balau yana masa siya, ya ga mai ido yana masa shakiyanci. Kai ka yi hauka, ba ka san me ke faruwa ba. Da za a baka labari inda ya zo daga duniyarsa, da Allah ya fi ka kyau. Jarabta ne na su ubangijin Allah. Matukar kai baka kai duniyar ka ƙarshe ba, baka sanya Allah zai yi kai ba. Shi yasa bayan Allah a canza a dai ce abghuni du'afa'ukum, ku soni da soyayyar talakawanku, ku soni da soyayyar raunanninku. Shi ya ce fa innama, hakikinin cewa ku saurara, tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum. Allah na baku nasara ne da ɗaukaka, ba da masu gudun ku ba. Wallahi da Allah bai ba da sarakanku ba, wallahi da Allah bai masu girman kai. A innama tunsaruna bi du'afaikum, da talakawanku, raunannunku, da su Allah ke baku nasara yau da kullum. In ba dan su ba da Allah ya watsar da kowa. Shi yasa bayan Allah, wannan shine karatunmu bisa kan matasa. Ubangijin Allah ya sa mu fada daidai, ya ba mu iko bin daidai, kuskure da zo ciki kuma Allah ya gafarta mana. Mu da ku duka Allah sa wannan karatu da gori na aljanna, ya ba mu aljanna, ya sa mu kare lafiya. Hada wa ilmu inda Allah, wa ila liqa'in ghayri hada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Farkon tambaya ne, wanda bai san komai ba, jahili, ya yi zama shugaba?
Tambaya, zuku falan nazidakum. Ya iya zama shugabanmu? Ɗan benci mu kawo zuku mu ce shi ne chairman, ya yi? Ana neman MP, sha mu je mu kawo wani katon zuku shi ne MP, ya yi? Eh, ya yi. Shugabanci, in Allah ya ba mu lokaci za mu yi mutum shugaba. Yana cikin annoba da ya kama al'umman Annabi Muhammad. Ya yi akwai.
اللهم لك الحمد حمدا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون علمك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا لا أجر لقائل.